Hukumar kula da yanayin Najeriya ta yi hasashen cewa za a shafe kwanaki 3 ana ruwan marka-marka a wasu jihohin Najeriya. Mutane 12 sun mutu sakamakon shan miyar ganyen lalo a jihar Zamfara. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, ta bayyana cewa gwamnatin jihar Kebbi ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin tallafawa gajiyayyu da marasa ƙarfi da ke jihar. A ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa an gano gawar 'yan Isra'ila shida da aka yi garkuwa da su a Gaza.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai lokacin da muke kawo muku labaran IMS Online TV. Yau muna Laraba, 16 ga watan Safar, shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Agusta na shekarar 2024 miladiya. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarai tare da rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Khadija Hussaini Digi. Hukumar kula da yanayin Najeriya NIMET ta yi gargaɗin samun ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar sakamakon mamakon ruwan sama da za a samu kwanan nan. Hukumar ta ce jihohin da suka hada da Kano da Katsina da Zamfara da Jigawa da Kebbi da Kaduna da kuma jihar Adamawa na cikin barazanar fuskantar ambaliyar ruwa. Don haka ne ta yi kira da mahukuntan jihohin da su ɗauki matakan kare al'ummominsu. Tuni dai dama ambaliyar ta fara barna a wasu jihohin Najeriya, inda aka samu asarar rayuka da kuma dukiyoyinsu. Alhaji Bashir Idris Garka, darakta a hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA, ya ce wannan ruwan saman da za a yi na kwana 3 ba ƙaƙƙautawa zai sanya magudanar ruwa da dama a cikin damuwa. Saboda haka ya kamata a ɗauki mataki ƙwarai da gaske ya zama cewa ambaliyar ba ta yi barna fiye da yadda ake zato ba, in ji shi. Daraktan ya ƙara da cewa akwai wasu irin matakai da ake ɗauka na gaggawa, irin su samun buhuhuwa a cika da yashi, a yi ciko ta yadda zai canzawa ruwan akala, wanda hakan ne zai hana wa ruwan barna. Haka ma ya ce ya kamata a yashe magudanar ruwa, sannan kuma a dage da sanar da 'yan uwa da abokan arziki cewa ga sanarwar da aka bayar da kuma ya kamata a ɗau matakai. Aƙalla mutane 12 ne suka mutu a garin Ɗaki Takwas da ke ƙaramar hukumar Anka da ke jihar Zamfara bayan shan miyar ganyen lalo mai ɗauke da maganin kashe ƙwari. Mutane 25 ne suka fito daga gidaje biyu suka sha miyar a ranar Juma'a, inda tun lokacin suka fara rasuwa. Yanzu haka dai akwai mutane tara a cikinsu da ke kwance a asibiti. Daraktan kula da lafiyar al'umma kuma jami'i mai kula da cututtuka masu yaɗuwa a jihar Zamfara, Dr. Yusuf Abubakar Haske, ya bayyana yadda al'amarin ya faru. Ya tabbatar da cewa shan miyar da aka yi da ganyen lalon ce ta yi sanadiyar mutuwarsu. Ya ce kasancewarsu wasu sun fi wasu shan miyar, sai dai ya kasance wasu sun mutu a gida yayin da wasu kuma suka mutu a asibiti da ke ƙaramar hukumar mulki ta Anka da ke jihar Zamfara. Ya ce kasancewarsu wasu sun fi wasu shan miyar, sai dai ya kasance wasu sun mutu a gida yayin da wasu kuma aka kai su asibiti da ke ƙaramar hukumar mulki ta Anka da ke jihar ta Zamfara, yayin da wasu kuma sai da aka kai su babban asibitin tarayyar jihar sannan suka rasu. Sai dai ya ce gwamnatin jihar ta shirya tsaf domin tunkarar lamarin. Yanzu kuma sai a ƙasashen ƙetare, inda za ku ji cewa rundunar sojojin Isra'ila ta ce ta gano gawarwakin mutane shida da aka yi garkuwa da su a garin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. An kama mutanen ne tare da tsare su kusa da iyakar Isra'ila da Gaza a lokacin da Hamas ta kai harin a ƙasar A ranar 7 ga watan Oktoba. Tun a farko an riga an tabbatar da mutuwar biyar daga cikin mutanen shida, inda ɗayan kuma aka yi zaton yana raye. Rundunar sojojin ta Isra'ila ta ce ta yi aikin ganowa tare da ceto gawarwakin ne tare da taimakon rundunar gudanarwa ta cikin gida ta Shin Bet. Masu kallon mu, duka-duka iya labaran da muke ɗauke da su kenan a wannan ranar. Sai dai kafin na yi sallama da ku, ga maimaitawar muhimman kanunsu da kuka ji tun daga farko. Tun daga farko kun ji cewa hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi hasashen cewa za a shafe kwanaki 3 ana ruwan marka-marka a wasu jihohin Najeriya. Mutane 12 sun mutu sakamakon shan miyar ganyen lalo a Zamfara. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasara, ta bayyana cewa gwamnatin jihar Kebbi ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin tallafawa marasa ƙarfi da gajiyayyu da ke jihar. A ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewa an gano gawar 'yan Isra'ila shida da aka yi garkuwa da su a Gaza. A madadin wanda ya tace mana wannan labarin, Abdulrahman Abdulrahman, Yahya Abubakar ne ya shirya shirin tare da bada umarni. Ni Khadija Hussaini Digi da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.